أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 20 da nawa? 4 ko? 4 ga watan 2, 1446, daidai da 8 ko ga watan 8, 2024. A karatunmu na Ashafa yau za mu tashi a babin da muka fara wancan sati, ismatun nabi sallallahu alaihi wasallam ko fi ismatillah, yadda Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, ya tsare shi daga sharrin masu sharri, ya kare shi daga cutarwar masu cutarwa, ya tsare masa mutuncinsa da martabarsa da lafiyarsa. A wancan sati ina jin mun tsaya a wa minhu al-ibratu al-mashhura, ko nan ne ko?
Nan ne.
Wa minhu al-ibratu al-mashhura wal kifayatu tamma. عندما أخافته قريش. Haka ne ko? Wa ajma'u ala qatlihi. Yace daga cikin mu'ujizozin da kariyar da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sanannen abu wanda ya kamata kowa ya lura da shi, ma'ana akwai abun lura, kuma kissar mashahuriya ce, da kuma kariya wa kifayatu tamma, da kariya cikakkiya, inda ma akhafathu quraishun, lokacin da su quraishawa, lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbansa Madina, suna ta yin hijira zuwa Madina, akasarinsu duk sun tafi. To sai suka ga cewa idan ya je ya tattara ƙarfinsa guri guda, to zai zama abin tsoro, kuma abin tausayi zai koma abin tsoro. Da haka sai suka ga cewa ya kamata su yi kamar suna yi. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ba da labarin da suka yi na cewa a wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa ajma'u Ala qatlihi, suka haɗu suka tantance akan kawai aje a kashe shi. Wa bayyituhu, suka kwanda hirin kashe shi, ko suka je suka tsakar dare suka dira a gidansa, suka kwana suna jiran ya fito su kashe shi. Shine wa bayyituhu, at-tabyit shine kwana da hirin aikata wani abu. To wa bayyituhu fa kharaja alaihim, suka zo suka dira a ƙofar gidansa suna jiran ya fito su kashe shi. Jira suke ya fito su kashe shi. To sai ya fito. Fa kharaja alaihim min baitihi, ya fito gare su daga gidansa. Fa qama ala ru'usihim, ya tsaya a kansu. Wa qad daraba Allah ta'ala ala me gaban ala absarihim. Allah madaukakin sarki ya rufe musu idanunsu, ba sa ganin sa, ba su gan shi. Ya rufe musu idansu, ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waja'alna min bayni aydihim saddan kenan ko wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa hum la yubsirun. Wa dhara turab ala ru'usihim, ya barbada musu ƙasa a kansu. Haka ne ko? Wa khalasa minhum, ya kuɓuta daga sharrinsu. Wa himayatuhu ar ru'yatihim fil gari, kuma haka Allah ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, himayatuhu, Allah ya kare shi an ru'yatihim fil gari, ba su gan shi ba a cikin kogo. Bayan ya fita suka ga ai Ali bin Abi Talib ne akan himfadarsa, sai suka bi shi. Ana zuwa ana aje nan neman sa, aje nan neman sa, shi kuma yana kan hanyar Yemen, akan hanyar Yemen yake. A wannan kan hanyar tasa bai hau kan hanyar Madina, bai hau kan hanyar Yemen. Bima hayya Allahu lahu min al-ayati ko min al-ayati, abinda Allah madaukakin sarki ya tanadar masa na ayoyi wanda za su samu, zai samu kariya daga wayannan mushrikan. Wa min al-ankabuti alladhi nasaja alaihi, da tautau din da giza-gizan ko tautau din da ya zo ya yi saƙa a bakin kogin bayan shiga su, ya zo ya yi saƙa a gun gaba ɗaya, saƙe bakin kogon. Kaga duk wanda ya zo ta zai ce to in dai mutum ya shiga nan to an kabutun nan gidansa ba zai zauna ba ko? Na haka Annabi sallama ya shiga, Abubakar ya shiga, amma sai tautau ya zo ya lulluɓe bakin kogon. Kuma kar ka manta fa kullum sai Abdullahi ɗan gidan Abubakar da Siddiq ya zo ya shiga kogon ya kawo musu abinci. Kenan ba wai bayan Annabi sallama sun shiga kogon an kabutun ya zo ya saƙar ba, mana lokacin da suka taho za su zo bakin kogon, a wannan lokacin aka yi saƙa. Tunda ai kullum ana zo ana kawo musu abinci, ana shiga ana fita ko? Sun taho da suka yi tsinke zuwa kogon, sai Allah ya kawo Ankabut, tautau ya zo ya saƙa, ya saƙe bakin kogon, shi kenan.
Hatta qala Umayyah bin Khalaf, har sai da Umayyah bin Khalaf yake cewa, hina qalu nadkhulul ghar, lokacin da suka ce kai mu shiga kogon, mai yiwa suna ciki, mu shiga. Sai Umayyah bin Khalaf, babban maƙiyi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi da kansa ya ce, ma balukum ko? Ma arabakum fihi, haka ne, ni na nan yaƙi waye ne. Ma arabakum fihi, me buƙatar ku a cikin kogon, me za ku yi? Ma arabakum mana ma hajatukum kenan, wacce buƙatar ce da ku da za ku iyo a cikin kogon, me za ku iyo? Wanda muke nema gashi kogon nan an saƙi da an ka mutu, to me za mu shiga mu iyo? An gane ko? Wa alaihi min nasajil ankabuti, bayan ga sakar ankabuti nan, ga sakar tautaunan a bakin kogon, to me za ku iyo a ciki? Ba abin da za ku yi. Na haka baya ciki. Kuma shi ne mai daga Abu Jahil sai shi, yana daga cikin manyan maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ne ma ya ce kar a shiga, kuma Annabi yana ciki da Abubakar. Ma ara annahu, ya ce ma ara annahu qabla an yulada Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni gani nake wannan an kabutun fa yana bakin gwagwanan tun kafin a haifi Muhammad yake nan. Wa yake shiga? Saboda an ga gurin gaba ɗaya yayi kace-kace, babu alamar cewa ɗan adam yana ciki, babu sawu, babu taku. Saboda Abubakar da ya ce da suka shirya, sai suka shirya cewa akwai Amir bin Fuhaira, shine yake kiwon dabbobin Abubakar. Annabi sallallahu alaihi suna shiga, shi kuma Amir ya tafi da dabbobin yake tattake sawayensa Annabi sallallahu alaihi. Na haka ko Abubakar ma, ai Abdullahi dan gidan Abubakar, in ya zo ya kawo abinci sai ya sa tumaki sai su tattake sawun, ba za a gane ba. Ya ce ni ganin da nake shi ne wannan kogon yana nan tun kafin a haifi Muhammad, wannan saƙa take. Wa waqafat hamamatani, kuma ga tattabaru, kuma tattabaru guda biyu suka zo suka tsaya suka zauna fi famil gari, a bakin kogon. Faƙalat Quraish, sai Quraisha suka ce, law kana fihi ahadun, da a ce akwai wani mutum a cikin kogon nan, lama kanat hunakal hamam, da waɗannan tattabarun guda biyu ba su zauna a gurin nan, inda mutum a gurin ba su zauna ba. Da haka Allah ya tseratar da su daga sharrin waɗannan kafirai, har ya je Madina ba a taɓa shi. Wa qissatuhu ma'a Suraqat bin Malik, haka qissas Annabi sallallahu alaihi da ya zo a cikin littattafan tarihi tare da Suraqat bin Malik. Suraqat bin Malik bin Ju'shumi, hinal hijira, a lokacin da suka taho daga Makka za su je Madina, za a yi hijira ke. Annabi sallallahu alaihi ya fito daga Makka zai je Madina, akan hanyar su ta bayan ya fito daga kogon Hira sun ɗau hanyar Madina, Suraqatu ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi ya biyo su. Wa qad ja'alat Quraish fihi, Quraishawa sun sanya lada fihi Game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sanya lada ga duk mutumin da ya kamo musu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi Abi Bakrin ja'ailin ja'aila, sun sanya lada, shine ja'ail, lada ga duk mutumin da ya kawo musu, ko a mace ko a raye kawo musu, za a ba shi raƙumi 100 100. To shi Suraqat bin Malikin yana zaune a garinsu, yana zaune. Fa unzira bihi farakiba farsahu, ya ce sai aka zo aka kawo masa labari cewa ai ga su can, sai kawai ya hau dokinsa. Wani ya ce ni fa na ga waɗannan mutanen da aka ce in an kamo su za a ba da raƙumi 100, ko su ne? Ya ce kai ba su ba ne. Ya zage kuma ya hau dokinsa ya bi su. Wattaba'ahu hatta idza qaruba min, yabi har sai da ya je kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'a alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a Allah ya kare su daga sharrin sa. Fasakat farsahu qawa'ima ko qawa'ima farsihi ko, sai kafofin dokinsa suka kafe a rairayi, suka nutse a rairayi. Fa kharra anha, sai ko ya faɗo daga kan doki. Kafofin doki suna kafewa kawai ya faɗo. Wastaqsama bil azlam. To Suraqat bin Malik da ya ci haka sai neman zaɓi, shine wastaqsama bil azlam, ma'ana sai ya istiqsam ɗin da suke yi shine alƙalma ne za ka sa guda uku. Duk inda Balarabe yake yana da wayannan yan jakar nan tasa da yan alƙalmarsa guda uku. Da ya sauko sai ɗauko jakarsa da alƙalama a ciki, sai kaɗa jakar, ya kaɗa jakar. Alƙalaman uku ne. Ɗaya alƙalaman an sa na hani rabbi, ɗaya kuma amara ne rabbi, ɗaya kuma sai a bashi haka. Kaga in ka ɗauko wanda babu komai a jiki to za ka sake kenan. Saboda haka da ya kaɗa alƙalamin, ya kaɗa alƙalamin, sai ya sa hannunsa sai ya ɗauko na hani rabbi. Shi ne ce fa kharaja lahu ma yakrahu, sai abin da baya so sai ya bayyana. Ma'ana sai ya ɗauko alƙalamin da yake mai nahani rabbi a jiki. To baya san, ya fi so a ce a mara ne rabbi, kaga ya san da sa'a ya bi su kenan ko? To sai ya ɗauko fa kharaja lahu ma yakrahu, abin da baya so ya bayyana, ya ɗauko alƙalamin da ya ce na hani rabbi. Thumma rakiba wadana hatta sami'a qira'atun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya hau kan dokinsa ya ƙara ƙaimi, sai da ya zo dab da Annabi sallallahu alaihi yana jin karatun Annabi. Huwa la yaltafitu, Abubakar radiyallahu anhu yaltafitu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya waiwaye, ya san cewa sai sun je Madina. Shi kuma Abubakar waiwaye yake, baya kokonto Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai sun je Madina. Shi kuma Abubakar fargaba yake, ya waiwaya nan, ya dawo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koma gabansa, ya koma hagun ɗinsa, ya koma dama. Wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, utina, an cin mana, an cin mana, wannan ba alkhairi ba ne, an cin mana.
Malam, da ya kara na hali rabbi in ci gaba ne da musu.
Yawa, ci gaba ya da su.
Ahi ne ce faraki ba wadana. Kaga ya gana hali rabbi, amma kuma ya ji baya so. Ni ne da ya ce fakaraja lahu ma ya ko abinda baya so din ya bayyana. Ya kamata a ce na amara ne rabbi ne ya gani, amma sai ya kememe ya ibisu. Shine san marakiba, sai da ya je har sai da yake jin karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo dab da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya ce utina, an cin mana fa, wannan mutumin ya cin mana. Faƙala la tahzan inna Allaha ma'ana, karfa ka damu, Allah yana tare da mu. Fasakat thaniyata, sai kuwa dokin nasa ya ƙara kafewa, ya nutse a rairayi kafofin, nutsewa ta biyu. Ila rukubatai ne ko? Ko ba ka ba ne? To reren yadda ya kama dokin har kwanji, har gwiwa, sai da ya kama dokin har gwiwa. Kaga doki ya kusan nutsewa. Wa kharra anha, ya kwasu fito daga kan dokin ya faɗo. Hi suraqatin kenan. Fazajaraha fanahadat, ya zaburi dokin, ya zabure shi, ya cinkuni dokin, ya daddake shi. Fanahadat, sai dokin ya tashi. Wani ƙawa'imiha mislu dukan, sai ga wani hayaki yana fitowa daga kafofin dokin inda reren ya nutse, sai ga hayaki kamar yana fitowa daga daidai kafar dokin da dokin, kafafun dokin kamar hayaki. Sai ga fa abun ba na wasa ba ne. Fanadahum, sai ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kira su bil aman, ya ce ku dakata, ni na yi saranda, ba zan cutar da ku. Kataba lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam amanan, katabahu Ibnu Fuhaira, sai Annabi ya rubuta masa aminci, yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin hidi shi kenan. Ba zai cutar da Suraka ba, Suraka ba zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, baya karatu, ba da ya koya masa. Sai Ibn Fuhaira shine ya rubuta yarjejeniya. Wakila Abubakar, wasu kuma suka ce a Abubakar ne ya rubuta, Abubakar shi ya rubuta. Wa akhbarahum bil akhbari, sai ba su labarin da ake yadawa cewa ai an sa raƙumi 100 ne akan ku, kaza kaza kaza, duk ya gaya musu. Wa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam alla yatruka ahdan yalhaqu bihim. Sai Annabi ya ce musu to kada ka bar wani ya iyo wajen mu, kaga kai ne a wannan hanyar, to kar ka turo mutum ko ɗaya, duk wanda ka gani ka ce ya koma, kai ka caje hanya baka ga komai ba ko. Fansarafa yaqulu linnas, sai ya juyo ya dawo, su kuma sa'an suka ci gaba da tafiya sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu linnas, yake cewa mutane, kafaitum ma hahuna, an isar muku duk abin da yake na haka, ni na bi na caji, na gama da nan, ba sai kun yi nan ba, ni na gama da nan, na gama muku da nan haka. An bayyana ko? To me a gaba? Wakila bal, gurin na ne yaƙi.
Qala lahuma arakuma da autuma alayya. A wani ƙaunin, a wata riwayar kuma sai Suraka ya ce, bal qala lahuma, sai ya ce musu, arakuma da autuma alayya, gani nake yi addu'a kuka yi mun, hisa doki na ya kafe. Faɗu li, ku yi min addu'a, kun yi addu'a a kaina, to yanzu ku yi min addu'a kuma an kuɓuta. Fanaja, annabi mar addu'a ya kuɓuta, dokin nasa ya fito daga rairayi. Wa waqa fi nafsihi, sai wani abu ya dira a zuciyarsa, sai ya ji a ransa, shi Suraka kenan, sai ya ji a ransa cewa zuhurin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, zai bayyana, mana addinin sa ya samu galaba, sai addinin sa ya samu galaba. Wa fi khabarin akhar, a wani labarin kuma, anna ra'iyan Arafa khabarahuma, wani makiyayi sai iji labarin wucewarsu annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar, ya ga wucewarsu. Fakar da ya shtaddu, sai ya fita a guje, ya zabura, ya gansu suna tafiya, sai ku ya fita a guje, ya san ba zai iya kama su ba, sai ya zaburi dokin, sai ya fita a guje. Yu'limu quraishan, wai so yake ije igaya wa Quraisha cewa ga su, abisu za a kamo su. Falamma warada ne? Warada Makka, lokacin da ya zo Makka, yana dira a Makka, yana zuwa Makka, ba ya taho ba, ya ga sa annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya, sai ya ce ai ga su, sai ku ya fita a guje. Yana zuwa Maka, duriba ala qalbihi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rufe zuciyarsa, ya manta ma me ya kawo shi. Fama ya diri ma ya bai ma san me zai ba a Maka. Ya je da gudu da hanzarinsa da zumuɗi, yana zuwa ya rasa ma wani mai kashi Maka. Kaji ba? Sai ya rasa wahi mai kahi ma. Wa unsiya ma kharaja lahu, aka mantar da shi ma abin da ya fito da shi. Hatta raja ila mawdu'i, sai da idawo inda yake, ya dawo garinsu, ya dawo ƙauyensu, sannan ya tuno cewa a ya fahi abin da ya kai yi ne ya faɗa cewa ga su can. Sai da ya dawo gida ya tuna. Waja'ahu ko me?
فيما ذكر ابن
Waja'ahu fi ma zakara Ibn Ishaq wa ghairihi, ya ce waja'ahu Abu Jahl kenan ko fi ma zukira Ibn Ishaq za a ce kenan ko?
Akwai Abu Jahal ɗin nan gaba.
Eh, to waja'ahu Abu Jahil ya zo masa, kamar yadda Ibn Ishaq da wani Ibn Ishaq ɗin suka faɗa, suka ce Abu Jahil da ya zo sai ita ho masa bi sakhratin, da gungume dutse ne, marmara ce ya ɓantaro ta ƙatuwa, wai zai kwaɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sajidun, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujjada. Wa quraishun yanzuruna, Quraishawa suna kallo.
Sun kewaye suna kallo shi, kuma ga Abu Jahil ya ɗauki dutse ya yi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙuraishawa suna kallo. Liyatraha ala ra'si ko? Liyatraha haka ne alaihi ko? Domin ya kwaɗa masa aka. Yana zuwa ya jibga masa dutsen kawai, ya lauta masa dutsen a kansa. Ai yana zuwa ya ɗaga dutsen, falaziqat biyadihi, he ko dutsen ya liƙe a jikin hannunsa kamar sufa gido aka sa. Yayi haka zai ɗaga, to kaga dutse ya liƙe kuma a jikinsa, kaga ba damar, babu dama ko? Sai dutsen ya liƙe a jikin hannun Abu Jahil. Wa ya bisat yadahu, kuma hannayen nasa suka bushe, suka kame, ila unqihi, har zuwa wuyansa, tun daga tafin hannun har wuyan ya kame. Wa aqbala yarji'ul qahqari, sai ijuyo da baya da baya, sai ijuyo ine wa aqbala ya juyo, wa raja'a al-qahqari, ya dawo da baya da baya, ila khalfihi, zuwa bayansa. Ya dawo daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa sa'alahu ko an yad'u lahu, sai ce ya taimaka ya masa addu'a hannun da nasa ya dawo, kuma dutsen ya ɓantare ma dutsen daga cikinsa. Ga dutse a hannunsa ya manne, ga hannun ya bushe. Ya ce ya yi mar addu'a ya warke. Fafa Allah, sai Annabi ya mar addu'a. Kaga ba gaba muka zo ba kenan ko? Ba ɗaukar fansa muka zo ba. Fantalaqat yadahu, sai hannunsa ya saki. Sai hannunsa ya saki, ya dawo daidai, ya ji ya dawo garau. Wa kana qad tawa'ada ma quraishun bizalika, dama sun yi yarjejeniya, sun yi alkawari ne, sun gama hiri da Quraishawa cewa hakan za a yi mana. Wa halafa Abu Jahil din har da rantsuwa cewa la in ra'ahu la in ra'ahu la yadmaghannahu ko in ya gani sai yayi kwatsa kwatsa da shi, in ya ga Annabi sai yayi kwatsa kwatsa da yayi daga daga da shi. To ga ya gani kuma ga abin da ya faru. Fasaluhu an sha'anihi, sai Quraisha suka tambaye, wai kai me ya faru ne? Mun ga kaje kuma ka tsaya ka kame, ka dawo daga bayansa kana yi mar magana, kuma ka dawo da baya ka gudu. Fa zakara annahu arada li dunahu fahal, sai Abu Jahal yake cewa ai ina zuwa tsakanina da shi sai kawai gani gashi, amma sai kawai na ga wani ƙaton raƙumi ya zo tsakiyar ya tsaya. Ma ra'aytu misluhu qattu, mun taɓa ganin irin sa batun da nake. Hamma bi an ya akula ni, ya iyo kaina zai cinye ni. Yace wa ya iyo kaina zai cinye ni, to hini ko kaga na san kare ɗin nan, na jawo na dawo da baya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ko haka ne ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka Jibril, Yace mala'ika Jibril kenan. Laudana la akhadahu, da ya ƙaraso da cafke hiri, da ya zo yana zuwa kwanansa ya ƙare. Sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara Samarqandi, Abu Layth kenan, Samarqandi, Samarqandi sahibu tafsir Bahar Ulum, anna rajulan min bani al-Mughira, wani mutum daga cikin 'ya'yan Mughira. Kasan 'ya'yan Mughira suna da yawa, manya-manya ne. Walid ibn al-Mughira, Abu Umayya ibn al-Mughira, baban Ummu Salama ke, ko shi ko Walid ibn al-Mughira. Ata Nabi sallallahu alaihi wasallam liyaqtulahu, yazo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya kashe shi. Fatamasa Allahu ala basarihi, sai Allah ya rufe marganin, ya daina gani. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam nan a gabansa, amma ya daina gani. Falam yara Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai gan shi. Wa asma qawlahu far wa sami'a ko wa sami'a qawlahu faraja ila ashabihi. Ya ji maganarsa amma bai gan shi ba. Faraja ila ashabihi falam yarahu, ya dawo gurin abokansa kuma bai gansu ba. Kaga ganin da ya tafi kenan ko? Ya dawo bai ga abokansa ba kuma gasa a gabansa. Hatta na dawo, har sai suka kira suka ce kai, sannan ya san suna kusa da shi. Wa zakara anna fi hatayn qissatayn nazalat, a wannan kissan ne aka saukar da inna ko inna ja'alna fi anaqihim aglalan, ko aka saukar da wannan aya har zuwa fa ja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum al-ayatayn. Wa min dhalika ma dhakarahu Ibnu Ishaq fi qissatihi, a tarihin ko a labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idh kharaja ila Bani Quraidata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Bani Quraidata, Yahudawa ne. Yaje Bani Quraidata, Yahudawa ne. Fi ashabihi, a cikin sahabbansa, suna tare da sahabbansa ya tafi Bani Quraidata. Ila jidari ba'd atamihim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a ƙarƙashin katanga, ya jingina da katanga, katangar kuma irin ta atamihim, irin ta gano wasu ce. In aka ce atam ana nufin ginin da aka killace da doguwar katanga. Jam'i ne na atam, na utumin kenan. Fan ba'asa Amr bin Jahash, ba Jahash ba, Amr bin Jahash, sai aka turo Amr bin Jahash, ko shi Amr bin Jahash ya turo ahaduhum li yatraha alaihi raha, domin yana zuwa bai zai wata wata ba sai in jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dutsen guga, dutsen nika, shine raha, dutsen nika. A su dutsen nikan su ai ba irin wannan namu ba ne. Dutse ne za a same shi a yi shi kamar wannan mai faɗi haka, Aka sassaƙe ya faɗi. To a tsakiyarsa kuma sai a bar toliya haka doguwa, kamar cibiyar rumbu haka. An gane ko? Dutsen yana da faɗi haka. To a tsakiyarsa kuma ya yi toliya haka ta ɗan tayi sama. Sannan kuma sai a ɗauko wani dutsen kuma shi ma ya yi shi mai faɗi, amma kuma sai a yi shi yadda za a rarrake, yadda za a zira shi a jikin na ƙasa. Kun gane ko? Shi na ƙasan yana da toliya haka. Shi na ƙasan yana da toliya, ɗan toliya haka kaɗan. Sannan sai kuma a zo a sake wani ƙato, sai a ɓula tsakiyarsa.
Juya suke.
Eh, in aka ɓula tsakiyarsa kuma sai a yi masa ‘yar murƙa a nan, sai a zira a jiki. To a tsakiyar ake zuba tsabar, kai kuma na ka dinga juya shi kamar dai salon dutsen niƙa. To haka su nasu yake. Mu kuma kaga namu ai a hambuɗe yake da abin murzawa.
Ana murza.
Eh, to kaga nasu mahi ne kama da dutsen niƙa ɗin ko? Tunda kaga dutsen niƙa ai ma juyawa ce, sai a dinga zuba tsaba a tsakiya, ana juyawa, ana juyawa, sai kaga yana niƙawa, ana zubawa yana ana juyawa, ko mai zubawa daban, mai niƙawa daban, sai ga nan da nan ana ta juyawa, ya ga nan da nan ya an niƙa. Eh. To shi ne wannan dutsen ya kinkimo, ina rahaɗin zai je jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kafin mai ɗan aiken ya zo, faqama annabi sallallahu alaihi wasallam fansarafa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi juya ya tafi sa ila Madina, zuwa Madina, wa alamahum bi qissatihim, ya ba da labarin kissar waɗannan Bani Qurayza sun yi yunkurin kashe shi. Wa qad qila anna qawlihi ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa khaffa aydiyahum ankum. Fi hadhihi alqissati nazalat, a wannan kissar ta sauka, amma wasu na cewa ba a Bani Qurayza ta ba ne, a Bani Nadir ne, kamar yadda kissar za ta zo. Wa haka Samarqandi annahu kharaja ila Bani Nadir. To kaji ya Bani Nadir ne ba Bani Qurayza ta ba, a wata riwayar kenan. Yasta'inu fi aqalil kilabiyaini, zai nemi taimakon su su aramar kuɗi, zai biya diyar wasu mutum biyu da wani musulmi ya kashe, Amru bin Umayyah ad-Damri. Amru ibn Umayyah ad-Damri shine ya ga mutanen ya kashe su biyu. Sai Annabi yake neman zai samu abin da zai dan samu a tattara a basu, a bawa inda aka kashe musu ƴan uwa diyya, tunda shi ya kashe su bisa rahin sani. Shine qatalahuma Amru bin Umayyah ad-Damri. Fa qala lahu Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab shine ƙasar goma ba Yahuda, shine baban matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Safiyatu bint Huyay ibn Akhtab. Yassa ce Safiya, aka ba ta ɗan gidan Abil Huqai ibn Abil Huqaiqi, shi kuma shugaba ne a Bani Nadir, ai Bani Quraizata. Mijinta ɗan gidan shugaban Quraizata, shi kuma ita kuma yar gidan shugaban Nadir, Bani Nadir. Sai aka kashe mijin nata a yaƙin Khaibar, sai Annabi sallallahu alaihi ya aure ta. Yasta'in to qala lahu ya ibn Akhtab: ijlis ya Abal Qasim, ya baban Qasim, zauna mu kawo maka, hatta nut'imaka wa nu'tika ma sa'altana, mu kawo ma abinci ka ci, sannan mu baka abin da ka tambaye mu. Fajalasa annabi sallallahu alaihi wasallam ma Abi Bakr wa Umar, sai Annabi sallallahu alaihi suka zauna tare da Abubakar da Umar radiyallahu anhu.
Wata wamara ko wata amara wata wamara Huyai ma'ahum ala qatlihi. Sai Huyai ya shirya makarkashiyar yadda za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana ya je ya gama shirin yadda za a kashe shi. Ne wata wamara. Fa'alama Jibrilu alaihi salamu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibril ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam halin da ake ciki. Bidalika faqama ka'annahu yuridu hajatahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi kaman zuwa zai biya bukatunsa a wani guri, ya tahi zai dan yi wata sauka hatta da kalal Madina, har sai da ya shiga Madina, kansa an kara ya je Madina. Wa zakara ahlut tafsir ma'ana al-hadis an Abi Huraira anna Aba Jahl wa'ada Quraish. Yace wa zakara ahlut tafsir, malaman tafsiri suka ba da wannan labarin a cikin tafsirinsu. Ma'ana hadis an Abi Huraira, ma'anar hadis an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Aba Jahl wa'ada Quraishan la in ra'a Muhammadan, yayi alƙawari da Quraisha cewa in har ya ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yusalli la yata'anna raqabatahu, in dai ya ga yana sallah a masallacin harami sai ya soke mawuya. Falamma salla Nabi sallallahu alaihi wasallam a'lamuhu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai sallah, sai Quraisha suka zo suka ga Abu Jahil cewa gashi can fa wanda kake nema abin nema ya samu. Fa aqbala falamma qaruba minhu, ya taho lokacin da ya zo dab da shi, walla hariban, sai ya juya a guje, na kisan ala aqibaihi, ya juya ya fita a guje ya kai da gaban sau. Falam muttaqiyan yadaihi, yana mai ya dangale hannunsa, ya riƙe hannunsa haka kaman hannun nasa baya aiki. Fasu ila faqala lamma da nautu minhu, sai aka tambaye kai me faru? Yace ai ina zuwa kusa da shi, asharaftu ala khandaqin ma'lum mamlu'ina, ai ina kaiwa gurin sa sai na ga wani rami cike da wuta. In aka ce kandakan kamar a ce ga nan rami ne, ramin da aka yi katon rami, ƙasarsa kuma ya aka jibga ta a nan. Kaga idan mutum ya zo kafin ya tsallaka, kafin ya je kan wannan tudun ya shiga rami ko? To shine da ake mutanen da suke yi don su kare garinsu, sai su wawaka uban rami, sannan su jibga ƙasarsa kuma a san sama, yadda kafin ka zo sai ka shiga wannan ramin. To in ka shiga wannan ramin kafin ka ce ka taɓo tudun ƙasar sun cin maka. To ya ga ramin kuma kafin aje gurin Annabi sallama ga ƙasa ta kare, kuma ramin da ya leƙa ya ga ciki yake da wuta balbal. Kittu ahawi fihi, ya ce na kusa na afka ciki. Kittu ahawi fihi, na kusa na afka ciki. Ya ce wa absartu haulan, na ga abin tayin hankali ba. Duk abin da aka ce haulan bil ha'i kenan, ya zama abin da zai tayar ma da hankali.
Ga wani abun tsoro, shine haula. Na ga abun tsoro, abun da ya tayar da hankali ya girgiza ni. Haulan aziman, mai girma. Ya ce bayan abun tsoron da na gani a ciki ba, ga wuta kuma ga wa khafaka ajnihatin, sai na ga shi wannan abun tsoron fa ya girgiza fuka-fuki. Kadin mala'atul ard, ta cika duniya baki ɗaya. Na ga abun tsoro ne, sai ya ga abu ba iyaka, ga wuta a rami, ga wani abu ba iyaka. Faƙalar sallallahu alaihi wasallam tilkal mala'ika, sai annabi ya ce mala'iku ya gani. Laudana lakhtatafatu, da ya ƙaraso da sun zare shikenan, uduwan uduwan, da sun zare shi sun yi gunduwa gunduwa da shi. Summa anzalallah, summa unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, ko inna ila rabbika ar-ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ila akhir sura. Wa yurwa anna Shayba bin Usman al-Hajji ko al-Hajabi, to ba ce ko al-Hajabi, to Talhat Shayba bin Usman al-Hajabi. Ko dai ɗan gidan Usman bin Talhat al-Hajabi ne, ko kuma dai wani Usman ɗin ne al-Hajabi ɗin. Adrakahu yawma Hunainin, ranar yaƙin Hunain ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Hamzatu qad qatala abahu wa ammahu. Hamza ya kashe babansa, ya kashe baffansa. Shi wannan Usman Shaibatu bin Uthman al-Hajabi ɗin, Hamza a yaƙin Badar ya kashe babansa, ya kashe baffansa. Faqala al-yawma adriku tha'ari, ya ce yau zan ɗau fansa. Kaji ma ya ce yau zan ɗau fansar babansa da aka kashe masa shi a yaƙin Badar. To yau zai ɗau fansa ya kashe Annabi, ya ɗau fansa shi a ganinsa. Min Muhammadin. Falamma ikhtalata an-nas atahu min kalfihi, lokacin da mutane suka cinkushe, saboda lokacin sun taho suna mamakin kansu, lokacin da suka taho, idza a'jabatkum kathratukum, ko suna mamakin kansu, kawai suka ji ruwan kibiya sai suka bari. To ya ce to yau dama ta samu, zai ɗau fansa. Atahu min khalfihi, sai ko ya zo daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'a saifahu liyasubbahu alaihi, ya daga takobinsa zai caɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, ya ce falamma da nautu minhu, lokacin da na zo ni takobi tsirara zan caɓa masa, irtafa ilayya shiwazun min nari, sai na ga wani bakin wuta ya iyo kaina. Asra'u min albarq, ya fi walƙiya gudu. Sai ga wani harshen wuta ya iyo fu, ya fi walƙiya sauri hanzari. Fa wallaitu hariban, na juya a guje. Wa ahsana bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kyautata mani. Fada'ani, ya kira ni, fa wada'a yadahu ala sadri, sai ya ɗora hannunsa a ƙirjina. Wa huwa abghadul khalqi ilayya, duk duniya na fi tsanarsa, yana na tsane shi sosai. Falamma rafa fama rafa illa wa huwa ahabbul khalqi ilayya, kafin ya ɗauke hannunsa ma ya dawo kuma shi na fi so a duniyar nan. To wannan ba ita ce siyasar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zo da niyyar ya cutar da kai, amma kuma ka jawo shi jikinka, Ko? To amma yanzu kaga 'yan siyasa na cikinsu ma korarsa suke. Ko ba kama ne ba? Idan ka gan shi da ka gan shi da wani ya ka ce ai munafurci yake mu. Na cikin kama ba ka yarda da shi ba. Amma bare kuma ka jawo wani. Kuma su 'yan siyasar 'yan jagaliyar su ne za su hana shi 'yan siyasa in aka yi zaɓe, to waɗanda suka yi aka yi zaɓen nan da su iya su, to da su za a yi mulki. Ba ka da siyasar da za ka iya jawo hankalin mutane su zo su bi ra'ayinka. Sai a ce mu mun sha wahala, kai kuma ka zo kana wahala wasu. To yanzu su 'yan siyasa na yanzu siyasa su ta neman jama'a ce. Yanzu duk ɗan siyasa fafutukar jama'a yake ko fafutukar ubangida? Duk ɗan siyasa da bayar da ubangida ya siyasar banza yake a zamanin nan ko? Komun jama'arka. Komun jama'arka ba in baka da jama'a, baka da ubangida, baka da bayani. Amma kaga da ta da can ai daga 99 ma ai 'yan siyasa suna karkata ne zuwa ga jama'a. Jama'a kake nema ka ja jama'a, ka yi kyakkyawar mu'amala da su in sun zo su zaɓe ka. To amma fa yanzu mu muka nuna musu fa. Saboda yanzu idan ka nemi jama'ar ma da kuɗinka, ka nemi jama'ar, idan ranar zaɓe zo in baka ba da kuɗi ba za a zaɓe ka. Ai mun matsalar mu kenan. Kuɗin ya yi yawa. Kuma yanzu ga kai ka zaɓa abu da kanka amma ka zo kana neman bore. Kuma yanzu inda zaɓen ya dawo fa aka biya an aka ba da kuɗin ci ne. Ko ba ka ba ne ba? Sai su kai. To ka duba gani mutum ya taho zai dake ka, amma Allah ya baka dama a kansa, amma ka jawo shi kuma ka zo ka kyautata masa. Wa qala li, haka ne ko? Huwa ahabbu khalqu ilayya. Wa qala li udnu, ya ce matso. Faqatil, je ka yaƙi, zo ka je ka yaƙi. Fataqaddamtu amamahu, na tsaya a gabansa. Adribu bi sayfi wa aqihi bi nafsi, ina yaƙi, ina dukan mutane da takobi, ina kare shi da kaina, na sadaukar da kaina a kansa. Kaji ba a ‘yan taƙin nan yanzu abokin gaba ya koma masoyi, har yana neman ibadar ransa ma a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hisa su ma kaga yanzu siyasar Turawa, siyasar su shine su ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da masoyi na dindindin. Su ba sa tsananta gaba da mutum, ba kuma sa tsananta ƙauna, su haka suke. Ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da masoyi na dindindin. Mu kuma yanzu ya ka zo ka ɗauki masoyi na dindindin, ka yi rahin adalci, ka zaɓe shi, ka ce in ba shi ba kowa ma ya baje, kuma yana hawa ya kama ka. Haka ne ko? To. Walau laqitu abi tilka sa'a, ya ce a wannan lokacin da a ce za mu haɗu da babana, kuma baban nawa kafiri ne, yana yaƙar Annabi, la auqatu bihi dunahu, da na afka wa baban nawa, na kare shi daga sharrin, na kare Annabi daga sharrin baban nawa. Na? Mu tsaya, mu tsaya? Mu ƙara ne? Zai ƙara su?
To mu karasa? وعن فضالة بن عمرو قال: أردت قتل النبي صلى الله عليه وسلم، na yunƙurin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam amal fatahi, a shekarar da muka je, da aka je fatahu Makka. Wa huwa yatufu bil baiti, yana dawafi a ɗakin Allah. Falamma da nautu minhu, lokacin da naje kusa da shi, qala, ina zuwa kusa da shi ce: a Fadalatu, Fadalatu ne? Qultu: na'am, nace eh. Qala: ma kunta tatahaddasu bihi nafsaka? Yace: me kake rayawa, me kake sakawa a zuciyarka ne? Yace: Fadalatu ne? Yace eh. Yace: to kai ko me kake sakawa a zuciyarka? Fa qultu: la shay, nace ba komai. Fa dhahika, sai Annabi ya dariya. Wastaghfir li, ya nema mun gafara, ya mun addu'a. Wa wada yadahu ala sadri, ya dora hannunsa ya kirjina. Fa sakana qalbi, sai zuciyata ta samu natsuwa. Fa wallahi ma rafaha hatta ma khalaqa Allahu shay'an ahabbu ilayya minhu. Yace kafin ya ɗauke hannunsa sai da ya zamo Allah bai halacci wanda nake so kamar sa ba. Yace Allah bai halarci wanda na fi so kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji kafin ya ɗauke ƙiyayya ta zama soyayya. Wa min mashhuri dhalika khabaru Amir ibn Tufaili. Daga cikin abin da ya fi shahara shine labarin Amir ibn Tufaili wa Arbad bin Qais, ko Arbad ne? Arbad bin Qais hina wafada ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Amirun qala lahu, Amir ya ce da ɗayan, ya ce da Arbad: Ashgalu ana ashgalu anka wajahu, zan je daga gabansa in dinga ɗaukar, in dinga yanar, muna yin zance da shi, muna yin zance da ɗauke maka hankalinsa, kai kuma ka biyo ta baya. Ka ji ko? Ni zan je ta gabansa, muna hira, muna hira, in ɗauke mar hankali wajen Muhammadin. Fadribu anta, kai kuma kawai kana zuwa ka dake, ka doke shi. Kaga na ɗauke mar hankali ta nan, kai kuma ka doke shi ta baya. Falam yarahu fa'ala shay'an. Yazo yana taiwa Annabi bayani, yana taiwa Annabi bayani, shi kuma ya zo daga bayan Annabi, amma ya kasa doki Annabi, ya kasa doki shi. Falamma kallamahu fi dhalika, lokacin da suka bar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa: to kai ya ka dama ta samu amma ka kasa damawa. Dama ta samu amma ka kasa. Qala lahu, sai ya ce masa: wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma hamamtu an adribahu, duk lokacin da na yi yunkurin zan doke shi, illa wajadtuka baini wa bainahu, he na ganka kuma kai kuma kana tsakanin mu ni da shi. Idan zan doke he na ganka kai zan doke, ba he zan doke ba. Afa adribuka? Ni na doke ka? Ai ba na doke ka ba. Kaga bai kamata in doke ka ba. Wa min ismatihi ta'ala lahu ta'ala, ya ce daga cikin kariyar da Allah ya ba Annabi sallama, anna kathiran min al-yahud, yawa yawan Yahudawa, wal kahana anziru bihi, ya ce gaba ɗaya da bokayan da Yahudawan duk sun yaya taɓatanci game da shi. Wa ayyanuhu li Quraish wa akhbaruhum bi satwatihi bihim.
Haka ne ko? Yace su Yahudawa ɗin suka zo suka yaya taɓatanci, suka tafi wajen Ƙuraishawa, suka ba da labari na cewa kaga su abin nan Yahudawa ai sun yadda da akwai annabi, kuma sun yadda da Allah ɗaya ne. To amma su kuma mushirikan Maka ka kuma sai da shi ko? To don me isa Yahudawa za su nuna cewa su Ƙuraishawa su ne da gaskiya, suke cusa musu ra'ayin kuma su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Fa asamahu Allah, sai Allah ya kare shi, hatta balaga fihi amruhu, har sai da Annabi sallallahu alaihi ya isar da al'amarin da aka aiko shi da shi. Wa min zalika nasruhu birru'bi, daga ciki akwai Allah ya bashi nasara da tsoro, amamahu masiratu shahri, tsawon wata guda. Idan ya sa gabansa yamma, to daga nan zuwa tafiyar wata guda duk kafirin da ya ji labarinsa ya ji tsoronsa. Kama ƙara sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba da wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله.